Sai Allah bai dama na riga na gama ina ɗan ƙofar gidan
Ok. Kishin ruwa nake ji wallahi.
Ni ma kishin ruwa nake ji. Kuma mu je wajen Musa mu samu.
To mu karɓi ruwa mana can. Wai baka san wani abu. Dan girman Allah ka duba tsabar rashin son gaskiya. Wai Yusuf ya daina magana da ni saboda na saki Na'ima da ka san na saki kanwarsa.
Kai ma dai Garba ka yanke hukunci ba tare da shawara ba. Sakin da kai wa Na'ima kowa laifinka yake gani.
To ban gane wai a ga laifina ba. Ni fa ni nake auren matan nan, ko ba haka ba? Kuma shi mai ɗaki ai shi ya san inda yake mishi. Ni nake tare da Na'ima, ni na fi kowa sanin halin da muke cikin ni da ita.
Haka ne. Gaskiya ne, haka ne.
Musa da Allah ba mu ruwa da Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yanzu dai ga Nafisa ta shigo. In kai ke da laifi za a gani. In Na'ima ke da laifi, ‘yar manuniya za ta nuna. Ni dai zan baka shawara guda ɗaya in za ka ɗauka.
Ah, to in za ka ban shawara wai sai ka nemi izini a guri?
Zaman da kuka yi da matanka na farko, in kai ke da laifi, kakka maimaita a wannan zaman.
Eh. Ah. Ni fa ba ni da laifi. Kawai dai abin da na sani, kawai dai na san ina da halayya irin nawa. Idan mace ta fahimce ni za mu zauna lafiya da ita. Idan kuma ba ta fahimce ni ba to komai fa na iya faruwa kawai shi ne.
Allah ya ba da zaman lafiya.
Amin. Kai, soya min kwai guda biyu da biredi rabi.
A, har za ka fara halin ne kuma?
Ban gane ba.
Kai sabon ango ne fa.
Sai kuma aka ce sabon ango kada ya ci abinci.
To ai ya kamata a ce wani lokaci kana gidan matarka.
To,
Ni ma samun shayin nan.
bari in bari in yunwa ta kashe ni kwa kai gawa na gidan.
A'a, ya kamata dai a ce ango na gidan matarsa dai yanzu haka.
Ha?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam, Umma.
Na'am Jummai. Ina Au.
Sannu da zuwa.
Ashe tana nan gidan? A nan gidan ɗin ma baccin take, Jummai?
Eh, bata daɗe da kwanciya ba, yanzu ta kwanta.
Ba Jummai. Kin ga irin yawon da na yau na neman Na'ima? Duk inda na san Na'ima tana zuwa sai da na je, amma ban same ta ba. Ashe tana gidanki? Na'ima. Na'imatu.
Hajiya Umma, yaushe kika zo? A ya faɗa miki ina nan.
Na'imatu, daga har roƙonki ne akan ki daina shan wannan abin. Haba Na'ima, ni fa mahaifiyarki ce. Yanzu ashe ban isa in hana ki abu ki daina ba.
Umma, ni fa ba mu yi alkawari akan zan daina sha ba, Hajiya Umma. Ba na zuwa yawon banza, wannan kuma abu da nake sha magani ne.
Da Allah Na'ima, ki shiru ki daina magana, in daina jin wannan muryar taki, ba na son jin wannan maganar taki. Kar ki sa in je in miki mugun baki, Na'ima.
A dai yi haƙuri.
Ya ce in yi haƙuri mana, tunda kin cuce ni, ai wanda aka cuta shi ake ba haƙuri.
Jummala fa taimako na ta yi, Umma. Da tuni ban san a inda nake ba. Zuciyata ta buga, Umma, na mutu.
Wallahi Jummai kin cuce ni, kin zalunce ni, kin sa min ya Aisha Aisha. Tashi mu tafi. Tashi. Na'imatu. Na'ima.
Yau da motar da Daddy ya ba da as gift, da shi za mu tafi ko?
A'a. Wani mota in ajiye shi za mu sai mun samu special occasion sai mu fita da shi.
Da shi.
Amma kin san wani abu?
A'a.
Gaskiya da yana son ki da yawa. Ki ce komai ba.
Ai ba shi da wacce tafi ni.
Ka amma fa motar nan take tana daɗi.
Ka ɗauka na baka.
To ai ko ma baki bani ba dai ai ta wace ko? Ƙarfe nawa zaki ba ofis?
Ina son in bar office around 5, kai kuma idan ka aje ni ina za ka je?
Ba inda zani, kawai dai zan zagaya gari ne.
To wai ni me yasa kai ba za ka nemi aikin yi ba?
A'a, aikin yi kuma?
Yeah.
Ai na gani aikin yi na riga na yi sallama da shi ai. Tunda akalla ba ƙasar ba ina da gidaje za su kai guda 20.
Ina da plaza guda huɗu. Kuma kin ga I'm also into transport. Akalla ba ƙasar ba kuma ina karɓar kuɗi a shekara almost 100 million. So me zan yi da neman kuɗi ana zaune galau?
To amma ni ina ga kamar samun wani abin da zaka dinga yi, it's very important. Because kalla misali mahaifina har yanzu yana nema, kuma ba wai ba shi da shi ba, ba wai kuma still dai yana nema.
To ai ni ma nawan yana nema, ya riga ya sallame ni ne can in je in ƙara cikin gane. So me zan yi da neman kuɗi ana zaune galau? Na zan kai ya za in kashe miliyan 100.
Allah ya ba mu sa'a. Wai a sallame ka.
Ya ne?
Ba za ka shiga daga ciki ba?
No, na dawo ɗauka ke zan shiga.
Waye gafin motanta kawai za ka shiga ne ku gaisa fa.
Ya haƙuri mana, ni na ce zan shiga, ke ma kin san zan shiga ko?
To shi kenan, sai ka dawo. Bye. Manaja, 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 mun yi fishi da kai.
Amarya, amarya.
Ya gida?
Ni dai yanzu dan Allah ki yi haƙuri. Wallahi ba na ƙasar nan ne. Kin san da ina ƙasar nan ba abin da zai hana ni ban zo ba.
To na yadda.
To in ban da ke ai ba ni da makwabciyar da tafi ku a wajen nan. Ko ba haka ba?
Ai shine muka yi ta mamaki baka zo ba.
Yes, come in. Rose, ya dai?
Wata yarinya ce ta zo. Wallahi labarin da ta bani sai da ya sa ni kuka.
Allah sarki, wani irin kes ne?
Rape case ne Hajiya. Akan wannan sai da bakin ciki a kashe babanta.
Ayya, okay, ki ce ta shigo.
To.
Yanzu dai abin da nake so da Allah ki gaida mu da Nadiya kafin na zo office ɗin. Ina da baki ne.
To ba damuwa, sai ka shigo.
All right.
Yawwa ƙawata. Zai ɗauke ki minti nawa ne ki ƙarasa tsefe mun kan nan? Yau ina sauri gaskiya.
2 hours.
2 hours?
Yes.
Okay.
Kin ga da Allah tsaya kawai ga min ina zan zo in ɗauke ki.
Ni fa ba ruwana. Tun da kai aure, ka je can ku karata da matarka.
Come on, me haka ne? Kuma dan na yi aure shi na gaya miki cewa na raba da ke? Ke ni fa bari ki jin gaya miki ma fa. Ban tabbatar da cewa ba zan iya daina rayuwa da ke ba sai ranar da na shiga ɗakin matata.
To za mu haɗu. Amma gaskiya ba za ka same ni as cheap kamar na da ba. Saboda ni ma yanzu na ƙara farashi.
Kina ina?
Mu haɗu a inda muka saba haɗuwa.
Ina zuwa. Yanzu.
Namiji? Namiji?
A da ban yi niyyar faɗin abin da ya faru ba. Saboda mahaifina kafin ya rasu ya bar wasiya ka a bari kowa ya ji abin da ya faru da ni.
To ai in dai ana haka ba za a taɓa daina aikata ɓarna ba. Dole ne mu nemo kowane macuci azzalumi kuma mu tsaya a hukunta shi.
Wannan dalilin ne yasa na zo wurinku. Zan iya zama da wannan baƙin cikin da yake cikin raina ba. Sakamakon wannan abu mahaifina ya bar duniya. Ina son shi ma kunya ta sha idan duniya. Wallahi zan samu sauƙi idan kunya da baƙin cikin wannan abin ya zama ajalinsa kamar yadda babana ya mutu.
Ki yi haƙuri, ki daina kuka Bilki. Insha Allah za mu yi ƙoƙarin ƙwato miki hakkinki.
Ban isa in san yadda kike. Lafiya Bilki?
Shi ne wannan.
Shi ne wa?
Shi ne alhajin da ya min fyaɗe.
Wannan?
Salamu alaikum. Basti, what's on ground?
Yallaɓai, a taimaka mana don Allah. Wallahi muna cikin yunwa.
To yarinya zan baki babu ne.
Da ke tashi, tashi, tashi lalla, tashi lalla. Dan ban ga dalilin da zai sa in auro ki, in kawo ki gidana a matsayin matar aure, sannan ki ɗauko min wata a matsayin wai ita ce 'yar aiki, ke ba za ki aiki ba. Ba a nan gidan ba, ba zai yiwu ba.
Dole in kawo 'yar aiki gidan nan, kuma dole ka biya.
Wai me kika ɗauki miji ne wai?
Abokin zama, mai tausayin matarsa, mai shagwabata, mai kuma ririta ta, idan kuma ba ta jin daɗi ya tashi ya girka mata. Don Allah, don annabi ka rufa min asiri, ka gashe ni don Allah, don annabi.
Ko 'yan aiki 100 ne, ina da 'yancin canja cikin gidana, kuɗi na ne.
Kuma ta tabbatar musu cewa ni na wasa mata ruwan zafin. Alhaji, asiri na zai tono. Kaga idan asiri na ya tono, wallahi zai taɓa siyasar ka.
Ba abin da zai faru.
Manyan mata. Shiri mai dogon zango.
Dukkan al'umman da kaga sun taru a nan gurin, wato sun baro gidajensu ne sakamakon hare-hare da aka dinga kai musu.
Ga abinci mu ɗiba mu kai gida mu sayar, ga sutura, sannan ga abubuwan biyan buƙata. Sai wacce ka zaɓa.
Ki samu ci mai kyau, sha mai kyau, sutura mai kyau, shikenan in kina so. Ga shimfiɗa ki taso.
Ka ji tsoron Allah yallaɓai.
Wallahi sai na sa yunwa ta kashe ki a cikin kamfan nan.
Manyan mata. Shiri mai dogon zango.
Wani annabi ne babansa annabi, kakansa annabi, baffansa annabi, sannan ɗanshi annabi?
Bin Ali, wannan tambayar naka yayi wuya.
Kin bani gari?
Na baka gari.
To annabi Yaqub ne, ɗansa kuma annabi Yusuf, babansa annabi Ishaq, kakansa annabi Ibrahim, baffansa Ismail.
Ko ka gama menene sunanka?
Bin Ali.
Rayuwar ɗana ta fiye min komai. Ni ɗan jarida ne, na yi aiki a gurare daban-daban.
Ban Ahmad, ashe za ka iya kwanciya baka san inda ɗanka zai kwanta ba.
Wani irin abu ne haka? Sai ka ce kai kaɗai kake da ɗa? Dukkan mu fa a nan muna da 'ya'ya.
Ranka daɗe.
My friend, that is no ranka daɗe.
To amma wannan ita ce magana gaskiya.
Ba wani magana gaskiya.
Me na muku don Allah?
I like your confidence. Abdul bin Ali.
Ahmad bin Ali. Ina so in je in yi sallah.
Sallah.
Ya na ga ka rami. Mami, ciwon na ne tashi kuma ba su bani magani ba.
Ji nake kamar in samu kan yaran nan, in samu filo da na mai kansa.
Wannan yaron shi ya sanar da ni abin da al'umma suka kasa sanar da ni. Yaron shi ya sanar da ni cewa ni musulmi ne, bahaushe mai imani, wanda zan iya shiryuwa.
Ban ma san kowa a garin nan ba, 'yan uwana ba a garin nan suke ba. Mijina kawai na sani, sai abokanan aikinsa.
Mami, ina son ki.
Ni ma ina son ka, babu abin da na fi so a duniya fiye da kai.
Wallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Ka yi suna idan ka sa kwaɗayi a rai za ka iske wahala.
Wanda bai so ku tambaye shi da me yake more rayuwa. Abadan ba da daidai so gaskiya ko da me ya zo mana.
Wannan baiwar Allah babu abin da yake cikin zuciyarta sai alkhairi, imani da kuma tausayi. Duk mutumin da ya samu zuciya irin ta Nabila, to ya gama samun dacewa.
Ina za a kai ki in kai ki hajiyata?
Bashir, ina son gabatar da kai a wurin Abba a matsayin wanda zan aura. Wallahi, dafin sonka ya mamaye dukkan sassan jikina.
Tashi ka bar min gidana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka ci gaba da karanta Alƙur'ani, domin karanta Alƙur'ani yana samar da nutsuwa ga zuciyar da ba ta da nutsuwa.
Ka bani dama in saka wa Nabila da irin abin da ta yi min a rayuwa.
A'a, ba ma buƙatar komai daga gare ka. Hajiya, dan Allah, wallahi yunwa nake ji, kai ko gyaɗa ne. Ina? Yar yar yar
Tashi mu tafi gida.
Kin bar ni cikin tunani da ciwon sanki na fama rauni. Dafin so bai ficewa ina daɗi a rashin masoyi. Da na zaci na rufe so ashe sabon shafi na buɗa. Saboda yawaita zancen ki ne harshe ya haɗe da ganda. Siga da zama maɗi duka baki na ya haɗa ya tanda. Ya zan yi da masu suna idan kin bar ni cikin tunani.
Ya zafa.
A haba dan Allah.
Wallahi tallahi.
Ka ce kawai yanzu in samu in zirara wa jijiya ta in hau sarauta kawai.
Ka koma gefe kai
Manyan mata aikinsu su kawo gyara, eh. Manyan mata burinsu su kawo mafita ga al'umma. Manyan mata jarumai ne a cikin mata, eh. Manyan mata aikinsu su kawo gyara ga al'umma. To me za mu yi, me kuke so wai ya za a yi? Rayuwar 'yan tallace na tausaya a wannan yanayi. Yarinya babu boko kace arabiya babu ma, kuma ba ladabi da tarbiya sai dai tarin rigima. Kuma har ta san kuɗi bin maza ta gane tuntuni, ƙwayoyin kare haihuwa duk ta san su na zamani. To wai laifin su waye ku ban amsa ko in faɗa. Iyaye masu tursasa ‘ya'ya talla nake faɗa. Alƙalanci mu yi shi kafin rana mara lamuni. Kun san kiwon ku sai an tsare ku ku gane tuntuni. Manyan mata burinsu su kawo mafita ga al'umma. Manyan mata jarumai ne a cikin mata. Eh, manyan mata aikinsu su kawo gyara ga al'umma. To me za mu yi, me kuke so wai ya za a yi? Rayuwar 'yan tallace na tausaya a wannan yanayi. Yarinya babu boko kace arabiya babu ma, kuma ba ladabi da tarbiya sai dai tarin rigima. Kuma har ta san kuɗi bin maza ta gane tuntuni, ƙwayoyin kare haihuwa duk ta san su na zamani.
Kai! Ku ‘ya'yan suwaye ne a garin nan da ba ku iya gaisuwa ba?
Yi haƙuri, Yarima.
Ladabi ga Yarima yayan talakawa, Yarima ke magana yayan talakawa, saurari Yarima yayan talakawa. Kar na ƙara ganin makamancin haka.
Na samu matan aure domin irinta na juma ina nema.
A to na maka murna.
Na gode sosai.
Yar gidan waye ne a garin?
Yar gidan Alhaji Sale.
Ka ci abokina daidai kai kenan.
Haka ne.
Amma ka mata magana kuma ta amince?
Haba abokina Ahmad, ka manta ni ko ni waye?
A'a, Yarima ba a samun soyayyar mace da izza ba.
Ka manta ni kenan.
Abokina, mu dai ba hankali.
Haba abokina. Assalamu alaikum warahmatullahi. Indiya, barka da warhaka. Barka da yini.
Yarima na rangadi zaka je ne?
Wani abin da sai mun dawo.
Da kyau Yarima na Yariman kowa ko mun yi samuwa ne.
Ina Bubalai?
Yau kuma mutumin naka kake nema?
Eh.
Bubalai yana gun babu tsohuwa.
To shikenan.
Lafiya kun da ganki cikin nishaɗi?
Ya mai martaba, kai dai shaida ne.
Ni ko da na ga baccin makaho.
Kamar ya mai martaba?
Ni da ban san komai ba na fito a shaida.
Kai dai bari kawai mai martaba.
Na bari gimbiyata.
Na gode mai martaban garin Gabas baki ɗaya.
Amin ya gimbiyata. Allah ya bar mu tare.
Amin Sarki Abdallah.
Salamu alaikum. Ummata, ummata.
An samo ruwan ne?
Eh umma, an samo ruwan. Ina yayana yake?
Iya cin iya abin da ya saba.
Zane ko umma?
Ke ma dai zaki faɗa don kin san shi ba inda yake zuwa daga noma heza ne ko zance baya zuwa.
Umma, ai aure lokaci ne.
Fatan kuna goya mai baya ba? Kwa ji da shi.
Maryama! Maryama!
Na'am yaya.
Zo mana! Maryama, kin san gidan Alhaji Sale?
Na cikin garin nan?
Yawwa, kin san ƴar shin nan?
Ce min Habasiya.
Yawwa, wannan saƙonta ne. In kin je ki bata ki ce in ji yayanki.
Har yanzu ma yaya.
Yawwa, ƙanwata.
Sai an jima.
Sai kin dawo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum.
Alhajin Allah.
Ah, Bubalai.
Allah taimaki alhajin Allah.
Na gajiya.
Na wuni.
Lafiya kalau.
Lafiya gida.
Lafiya kalau.
Lafiya ƙoƙari da jama'a.
Ya su Sarki Abdullah.
Lafiya kalau Alhaji.
To ma da.
Wato mai martaba Yarima shine zo gurin Habasiya.
Okay.
Eh, insha Allah.
To shikenan, ka masa kam ka yi sallama za ta fito. Ina sauri zan je in biya ma'aikata.
Allah ya taimaki Gimbiya. Mai martaba Yarima shine yake buƙatar ganinki. Bismillah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Sannunki.
Sannu, barka dai.
Wannan abokina ne Yarima, ya ganki yake so. Amma saboda girmansa da kimansa a garin nan ya sa muka zo in bayyana maki da abin da ke cikin zuciyarsa.
To amma.
Amma me? Zuwa Yarima ƙofar gidan nan abin arziki ne a gare ki, ke ba ma ke ba har iyayenki.
To ba dai na yi tunani.
Kul ba akan Yarima ba.
Ya kake mun tsawa, ka kama girman ka.
Kul ai dole ma ki amince. Ki san da cewa gaba ɗayanku a ƙarƙashin iko na kuke.
Allah ko Yarima? Da kyau.
Amma dama bata san wai kai waye ba ne a garin nan?
Batta, babanta ma ya san waye ne ni a garin nan. Amma da baban nata zan sa ya zo ya mata magana. Mu je kawai.
Maryama, kwana biyu, ya su mama, da fatan suna lafiya.
Lafiyan su kalau, yanzu ma aika na kawo miki.
To Allah sa lafiya.
Lafiya kenan.
Kai, ikon Allah, ni ce fa a rafi. Waye wannan haka?
Yayana ne ya ce na baki.
Ni ce fa a rafi, ikon Allah. Kai, gaskiya na ji daɗi sosai. Na gode. Ki je ki ce masa na gode sosai.
Shikenan, ni kan zan tafi.
To a gaida mutan gida.
Za su ji.
Na gode. Ki gaishe da su umma.
Ƙawata, waye zana ki haka? Ko dai hoto ne?
Zane ne kawai ƙawata.
Kai, amma yayi kyau.
Ke dai kawai in kika je ki ce mata ta ce ma yayanta ina son ganin shi gobe.
Wa kenan?
Maryamu yar gidan sarkin noma.
Oh, to Allah ya kama, Allah ya amshi addu'a mu.
Amin.
Kai dan manoma, kai gaggawan barin nan, wannan gonan ba wurin gewayar ka ba ne. Domin kun saba gewayen matattun gonakai.
Malama Habasiya, na amsa gayyatan ki ne saboda sanin darajar ɗan adam. Ina matuƙar martaba mata daga 'yar shekara 1 har zuwa 'yar shekara 1000.
Na gode Allah da sako na isa zuwa gare ka kuma ka ansa kirana akan lokaci.
Na gode ni ma da karamcin da kika yi.
Ɗan manoma daidai da Habasiya, ya noma ya ciyar da ni shine burin duk wata 'ya mace. Idan har ka amince Amza, na kasance a matsayin matarka.
Na amince kai, wa zai ganke ce bai san ki.
Kai ɗan bayi, zan nuna maka waye Yarima ɗan Sarki Abdallah na garin Gabas.
Yarima na, me ke faruwa na ka shigo ranka a ɓace?
Kamar ni Yarima? Wai har wani ɗan bayi zai yi takara da ni a garin nan?
Ina bai isa yi takara da Yarima ba, ɗan Sarki Abdallah ya yi ƙarya. Shi waye a garin nan?
‘Yar Alhaji Sale ne, Habasiya, ɗan manoman nan.
Ina ya yi ƙarya, bai isa ya ja da mu ba. Haba Yarima, na yi tsammanin wani ne ashe ɗan wannan ƙanƙantaccen ne?
An kuma. Ya gimbiyata, ki ce wa Yarima ya haƙura da wannan yarinya.
Ke tsohuwa, ki iya bakinki.
Dakata Yarima, Baba tsohuwa, ki gaya min duk abin da yake faruwa a baya a wannan garin.
Don wani lamari ne wanda ya faru bayan shekara 25 da ya wuce.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya kike, ya hanya?
Lafiya ƙalau, ya aiki?
Allah wallahi kin sha hanya ba.
Yi wallahi.
In ba za ki damu bari in ɗan taimake ki ma.
A'a, kar ka damu, na gode.
Allah ko? Bari in taimake ki dan na san kin sha hanya kin gaji.
Taimako kuma ai haka yayana?
Eh eh mana, kar ki damu, kawo in taimake ki.
To na gode.
Ɗan taka miki dan kin sha hanya.
Shikenan, to ba matsala.
Mu je. Ya gargadan ƙauyenmu, na san baki saba ba.
A gargada alhamdulillah, ai ba gargada sosai.
Haka?
Eh mana.
Gaskiya akwai gargada. Sai ke dai ki ce kina son ki ɗan kare mana ƙauyenmu nan dai ko? A ya kuke? Ya gidan? To sannun ku.
Allah ya biya mai zamani, na iso gida.
Nan ne gidan ku dama?
Eh, nan ne gidanmu.
Na kayan gidan Malam Liman ne ai.
Shi ne mahaifina.
Allah sarki.
Na gode da taimakonka.
A shi ki gaida gida.
Na gode.
Yauwa sai.
Amma ke baƙuwa ce a garin nan ko?
Eh, ni baƙuwa ce.
Amma me sunanki?
Sunana Harira.
Gidan suwa kika zo a garin nan?
Gidanmu mana.
Ko zan iya sanin mahaifinki?
Ni 'yar Malam Liman ne.
In kin je gida ki shaida musu cewa Yarima Abdullah yana zuwa.
To shi kenan.
Harira, ke kan da kin more, Yarima Abdul ne zai zo gunki?
Gun waye kenan?
Gunki ma.
Ni kuma? To ai ni na yi tsammanin kun mahaifina zai zo.
Ai daga alamu ya nuna iya son ki ne.
Ya mai martaba, wannan bakon namu za ta iya dacewa da gimbiya, ya mai martaba.
Da kyau Shamaki, yasa nake son fita rangadi da kai.
Allah ya taimake Yarima, sai mun himma da gaggawa domin kar wani ya riga mu.
Haba Shamaki, ka san ba kamana a garin nan.
Allah taimake Yarima, ai ko kusa ma ba irin mutumi kamar ka a wannan nahiyar namu baki ɗaya.
Ok. Kishin ruwa nake ji.
Ma kishin ruwa nake ji. Kuma mu je wajen Musa mu samu.
Wai baka san wani abu. Dan girman Allah ka duba tsabar rashin son gaskiya. Wai Yusuf ya daina magana da ni saboda na saki Na'ima da ka san na saki kanwarsa.
Kai ma dai Garba ka yanke hukunci ba tare da shawara ba. Sakin da kai wa Na'ima kowa laifin ka yake gani.
To ban gane wai a ga laifina ba. Ni fa ni nake auren matan nan, ko ba haka ba? Kuma shi mai ɗaki ai shi ya san inda yake mishi. Ni nake tare da Na'ima, ni na fi kowa sanin halin da muke cikin ni da ita.
Gaskiya ne, haka ne.
Musa da Allah ba mu ruwa da Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yanzu dai ga Nafisa ta shigo. In kai ke da laifi za a gani. In Na'ima ke da laifi, yar manuniya za ta nuna. Ni dai zan baka shawara guda ɗaya in za ka ɗauka.
Ah, to in za ka ban shawara wai sai ka nemi izini a guri?
Zaman da kuka yi da matanka na farko, in kai ke da laifi, haka maimaita a wannan zaman.
Ni fa ba ni da laifi. Kawai dai abin da na sani, kawai dai na san ina da halayya irin nawa. Idan mace ta fahimce ni za mu zauna lafiya da ita. Idan kuma ba ta fahimce ni ba to komai fa na iya faruwa kawai shi.
Allah ya ba da zaman lafiya.
Amin. Kai, soya min kwai guda biyu. Da biredi rabi.
A, har za ka fara halin ne kuma?
Ban gane ba.
Kai sabon ango ne fa.
Sai kuma aka ce sabon ango kada ya ci abinci.
To ai ya kamata a ce wani lokaci kana gidan matarka.
To.
Ni ma samun shayin nan.
Bari in bari in yunwa ta kashe ni kwa kai gawa na gidan.
A'a, ya kamata dai a ce ango na gidan matarsa dai yanzu haka.
Ha?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam Umma.
Na'am Jummai. Ina Au. Ashe tana nan gidan? A nan gidan ɗin ma baccin take Jummai?
Eh, bata daɗe da kwanciya ba, yanzu ta kwanta.
Ba Jummai. Kin ga irin yawon da na yau na neman Na'ima? Duk inda na san Na'ima tana zuwa sai da na je, amma ban same ta ba, ashe tana gidanki? Na'ima. Na'imatu.
Hajiya Umma, yaushe kika zo? A ya faɗa miki ina nan.
Na'imatu, daga har roƙonki ne akan ki daina shan wannan abin. Haba Na'ima, ni fa mahaifiyarki ce. Yanzu ashe ban isa in hana ki abu ki daina ba.
Umma, ni fa ba mu yi alkawari akan zan daina sha ba, Hajiya Umma. Ba na zuwa yawon banza, wannan kuma abu da nake sha magani ne.
Da Allah Na'ima ki shiru ki daina magana, in daina jin wannan muryar taki, ba na son jin wannan maganar taki. Kar ki sa in je in miki mugun baki Na'ima.
A dai haƙuri.
Ya ce in yi haƙuri mana, tunda kin cuce ni, ai wanda aka cuta shi ake ba haƙuri.
Jummala fa taimako na ta yi Umma. Da tuni ban san a inda nake ba. Zuciyata ta buga Umma na mutu.
Wallahi Jummai kin cuce ni, kin zalunce ni, kin sa min ya Aisha Aisha. Tashi mu tafi. Tashi. Na'imatu. Na'ima.
Yau da motar da Daddy ya ba da as gift, da shi za mu tafi ko?
A'a. Wani mota ne ajiye shi za mu sai mun samu special occasion sai mu fita da shi. Amma kin san wani abu?
A'a.
Gaskiya da yana son ki da yawa.
Ce komai ba.
Ai ba shi da wacce tafi ni.
Ka amma fa motar nan take tana daɗi.
Ka ɗauka na baka.
To ai ko ma baki bani ba dai ai ta wace ko? Karfe nawa zaki ba ofis?
Ina son in bar office around 5, kai kuma idan ka aje ni ina zaka je?
Ba inda zani, kawai dai zan zagaya gari ne.
To wai ni me yasa kai ba za ka nemi aikin yi ba?
A'a, aikin yi kuma?
Yeah.
Ai na gani aikin yi na riga na yi sallama da shi ai. Tunda akalla ba ƙasar ba ina da gidaje za su kai guda 20. Ina da plaza guda huɗu. Kuma kin ga I'm also into transport. Akalla ba ƙasar ba kuma ina karɓar kuɗi a shekara almost 100 million. So me zan yi da neman kuɗi ana zaune garin?
To amma ni ina ga kamar samun wani abin da zaka dinga yi, it's very important. Because kalla misali mahaifina har yanzu yana nema, kuma ba wai ba shi da shi ba. Ba wai kuma still dai yana nema.
To ai ni ma nawan yana nema, ya riga ya sallame ni ne can in je in ƙara cikin gane. So me zan yi da neman kuɗi ana zaune galau? Na zan kai ya za in kashe miliyan 100.
Allah ba mu sa'a. Wai a sallame ka.
Ya ne?
Ba za ka shiga daga ciki ba?
No, na dawo ɗauka ke zan shiga.
Wai gafin motanta kawai za ka shiga ne ku gaisa fa.
Ya haƙuri mana, ni na ce zan shiga, ke ma kin san zan shiga ko?
To shi kenan, sai ka dawo. Bye. Manaja, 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 mun yi fishi da kai.
Amarya, amarya.
Ya gida?
Ni dai yanzu dan Allah ki yi haƙuri. Wallahi ba na ƙasar nan ne. Kin san da ina ƙasar nan ba abin da zai hana ni ban zo ba.
To na yadda.
To in ban da ke ai ba ni da makwabciyar da tafi ku a wajen nan. Ko ba haka ba?
Ai shine muka yi ta mamaki baka zo ba.
Yes, come in. Rose ya dai?
Wata yarinya ce ta zo. Wallahi labarin da ta bani sai da ya sa ni kuka.
Allah sarki, wani irin case ne?
Rape case ne, Hajiya. Akan wannan sai da bakin ciki ya kashe babanta.
Ayya, okay, ki ce ta shigo.
To.
Yanzu dai abin da nake so da Allah ki gaida min da Nadiya kafin na zo ofis ɗin. Ina da baki ne.
To ba damuwa, sai ka shigo.
All right.
Yawwa ƙawata. Zai ɗauke ki minti nawa ne ki ƙarasa tsefe mun kan nan? Yau ina sauri gaskiya.
2 hours.
2 hours?
Yes.
Okay.
Kin ga da Allah tsaya kawai ga min ina zan zo in ɗauke ki.
Ni fa ba ruwana. Tun da kai aure, ka je can ku ƙarata da matarka.
Come on, me haka ne kuma dan na yi aure shikenan an gaya miki cewa na rabu da ke? Ke ni fa bari ki jin gaya miki ma fa. Ban tabbatar da cewa ba zan iya daina rayuwa da ke ba sai ranar da na shiga ɗakin matata.
To za mu haɗu. Amma gaskiya ba za ka same ni as cheap kamar na da ba. Saboda ni ma yanzu na ƙara farashi.
Kina ina?
Mu haɗu a inda muka saba haɗuwa.
Ina zuwa. Yanzu.
Namiji? Namiji?
A da ban yi niyyar faɗin abin da ya faru ba. Saboda mahaifina kafin ya rasu ya bar wasiya ka a bari kowa ya ji abin da ya faru da ni.
To ai in dai ana haka ba za a taɓa daina aikata ɓarna ba. Dole ne mu nemo kowane macuci azzalumi kuma mu tsaya a hukunta shi.
Wannan dalilin ne yasa na zo wurinku.
Zan iya zama da wannan baƙin cikin da yake cikin raina ba. Sakamakon wannan abu mahaifina ya bar duniya. Ina son shi ma kunya ta sha idan duniya. Wallahi zan samu sauƙi idan kunya da baƙin cikin wannan abin ya zama ajalinsa kamar yadda babana ya mutu.
Ki yi haƙuri, ki daina kuka Bilki. Insha Allah za mu yi ƙoƙarin ƙwato miki hakkinki. Ban isa in san yadda kike. Lafiya Bilki?
Shi ne wannan.
Shi ne wa?
Shi ne alhajin da ya min fyaɗe.
Wannan?
Salamu alaikum. Basti, what's on go?
Yallaɓai, a taimaka mana don Allah. Wallahi muna cikin yunwa.
To yarinya zan baki babu ne.
Da kyar tashi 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 lalla tashi lalla. Dan ban ga dalilin da zai sa in auro ki in kawo ki gidana a matsayin matar aure sannan ki ɗauko min wata a matsayin wai ita ce 'yar aiki, ke ba za ki aiki ba, ba a nan gidan ba, ba zai yi ba.
Dole in kawo 'yar aiki gidan nan, kuma dole ka biya.
Wai me kika ɗauki miji ne wai?
Abokin zama mai tausayin matarsa, mai shagwabata, mai kuma ririta ta, idan kuma ba ta jin daɗi ya tashi ya girka mata.
Don Allah, don annabi ka rufa min asiri, ka gashe ni don Allah, don annabi.
Ko 'yan aiki 100 ne, ina da 'yancin canja cikin gidana, kuɗi na ne. Kuma ta tabbatar musu cewa ni na wasa mata ruwan zafin. Alhaji asiri na zai tono. Kaga idan asiri na ya tono wallahi zai taɓa siyasar ka.
Ba abin da zai faru.
Manyan mata. Shiri mai dogon zango.
Al'umman da kaga sun taru a nan gurin, wato sun baro gidajensu ne sakamakon hare-hare da aka dinga kai musu.
Ga abinci mu ɗiba mu kai gida mu sayar, ga sutura, sannan ga abubuwan biyan buƙata, sai wacce ka zaɓa.
Ki samu ci mai kyau, sha mai kyau, sutura mai kyau, shikenan in kina so ga shimfiɗa ki taso.
Ka ji tsoron Allah yallaɓai.
Wallahi sai na sa yunwa ta kashe ki a cikin kamfan nan.
Manyan mata. Shiri mai dogon zango.
Wani annabi ne babansa annabi, kakansa annabi, baffansa annabi, sannan ɗanshi annabi?
Bin Ali, wannan tambayar naka yayi wuya.
Kin bani gari?
Na baka gari.
To annabi Yaqub ne, ɗansa kuma annabi Yusuf, babansa annabi Ishaq, kakansa annabi Ibrahim, baffansa Ismail.
Ko ka gama menene sunanka?
Bin Ali.
Rayuwar ɗana ta fiye min komai. Ni ɗan jarida ne, na yi aiki a gurare daban-daban.
Ban Ahmad, ashe za ka iya kwanciya baka san inda ɗanka zai kwanta ba.
Wani irin abu ne haka? Sai ka ce kai kaɗai kake da ɗa? Dukkan mu fa a nan muna da 'ya'ya.
Ranka daɗe.
My friend, that is no ranka daɗe.
To amma wannan ita ce magana gaskiya.
Ba wani magana gaskiya.
Me na muku don Allah?
I like your confidence. Abdul bin Ali.
Ahmad bin Ali. Ina so in je in yi sallah.
Sallah.
Ya na ga ka rami.
Mami, ciwon na ne tashi kuma ba su bani magani ba.
Ji nake kamar in samu kan yaran nan, in samu filo da na mai kansa.
Yaron shi ya sanar da ni abin da al'umma suka kasa sanar da ni. Yaron shi ya sanar da ni cewa ni musulmi ne, bahaushe mai imani, wanda zan iya shiryuwa.
Ban ma san kowa a garin nan ba, 'yan uwana ba a garin nan suke ba. Mijina kawai na sani, sai abokanan aikinsa.
Mami, ina son ki.
Ni ma ina son ka, babu abin da na fi so a duniya fiye da kai.
Wallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Haɗamamme a ɓangaren so shi ake cewa mai kala-kala. Ko ka yi suna idan ka sa kwaɗayi a rai za ka iske wahala.
Wanda bai so ku tambaye shi da me yake more rayuwa. Abadan ba da daidai so gaskiya ko da me ya zo mana.
Wannan baiwar Allah babu abin da yake cikin zuciyarta sai alkhairi, imani da kuma tausayi. Duk mutumin da ya samu zuciya irin ta Nabila, to ya gama samun dacewa.
Ina za a kai ki in kai ki hajiyata?
Bashir, ina son gabatar da kai a wurin Abba a matsayin wanda zan aura. Wallahi, dafin sonka ya mamaye dukkan sassan jikina.
Tashi ka bar min gidana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka ci gaba da karanta Alƙur'ani, domin karanta Alƙur'ani yana samar da nutsuwa ga zuciyar da ba ta da nutsuwa.
Ka bani dama in saka wa Nabila da irin abin da ta yi min a rayuwa.
A'a, ba ma buƙatar komai daga gare ka. Hajiya, dan Allah, wallahi yunwa nake ji, kai ko gyaɗa ne. Ina?
Yar yar yar, tashi mu tafi gida.
Kin bar ni cikin tunani da ciwon sanki na fama rauni. Dafin so bai ficewa ina daɗi a rashin masoyi. Da na zaci na rufe so ashe sabon shafi na buɗa. Saboda yawaita zancen ki ne harshe ya haɗe da ganda. Siga da zama maɗi duka baki na ya haɗa ya tanda. Ya zan yi da masu suna idan kin bar ni cikin tunani.
Ya zafa.
A haba dan Allah.
Wallahi tallahi.
Ka ce kawai yanzu in samu in zirara wa jijiya ta in hau sarauta kawai.
Ka koma gefe kai
Manyan mata aikinsu su kawo gyara, eh. Manyan mata burinsu su kawo mafita ga al'umma. Manyan mata jarumai ne a cikin mata, eh. Manyan mata aikinsu su kawo gyara ga al'umma. To me za mu yi, me kuke so wai ya za a yi? Rayuwar 'yan tallace na tausaya a wannan yanayi. Yarinya babu boko kace arabiya babu ma, kuma ba ladabi da tarbiya sai dai tarar rigima.
Gudumar gwamnan jihar Kano ta faɗa kan shugaban hukumar KASCO, yanzu an dakatar da shi. Abba Kabir Yusuf yana tuhumar Tukur Ɗayyabu Minjibir da saida kayan da gwamnati ta mallaka. Sanusi Bature Dawakin Tofa ya ce takardar dakatar da jami'an ta fito ta ofishin Abdullahi Baffa Bichi.
Gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya sanar da cewa ya dakatar da shugaban hukumar Kasko, Tukur Ɗayyabu Minjibir. Sakataren yaɗa labaran gwamnan, wato Sanusi Bature Dawakin Tofa, ya fitar da sanarwar cewa an samu jami'an da sakaci a wajen aiki. Sanarwar Sanusi Bature Dawakin Tofa ta ce mai girma Abba Kabir Yusuf ya ɗauki wannan mataki saboda kawo ƙarshen rashin gaskiya. A cikin yunƙurinsa na yaƙar rashin gaskiya, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ba da umarnin a yi gaggawar dakatar da shugaban Kasko, Tukur Ɗayyabu Minjibir. Gwamnan ya ba da umarnin aika takardar dakatarwa ne a wata wasiƙa ta ranar Talata 12 ga watan Satumba, wanda sakataren gwamnatin Dr. Abdullahi Bichi ya aika. Sanusi Bature Dawakin Tofa ya aika wa Sanusi Bature Dawakin Tofa. Premium Times ta ce ana zargin Tukur Minjibir da sai da hatsin da gwamnatin Kano ta mallaka. A sanadiyyar haka, Minjibir zai miƙa ragamar hukumar samar da kayan gonan zuwa ga babban jami'in da ya fi matsayin a gudanar da bincike. Kamar yadda Abdullahi Bichi ya bayyana a wasiƙar, makomar Dr. Minjibir tana ga binciken da za a gudanar domin gano gaskiyar zargin da ake yi. Da Salisu Yahaya Hotoro ya ba da sanarwa a manhajar Facebook, mutane da dama sun tofa albarkacin bakinsu, suka ce gwamnan ba da wasa yake yi ba. Dr. Tukur Minjibir yana cikin waɗanda gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta ba muƙami a watan Yuli. A yanzu bai kai watanni 2 ba da fara aiki a Kasko.